To shi kansa soyayya da muka yi bayani cewa sai an same shi, kusan ita kanta soyayyar wato ba tsayawa ake a kula da ita ba. Abinda mutanenmu suka jahilta game da ita soyayya a cikin zamantakewan auratayya, ita soyayya, Malam Usman, ba ta yin kanta, yin ta ake yi. Saboda haka dole ita mace sai ta tashi ganin yaya za ta gudanar da gidanta bisa ƙauna da soyayya wa mijinta. Miji sai ya tashi ya yi aiki tukuru yadda zai nuna wa matarsa soyayya da ƙauna. Amma yau kusan galibi da ka samu kowa zama yake yi. Shi miji yana jira matarsa ta yi abin da ya dace, ita tana jira mijinta ya yi abin da ya dace. Ba kowa zai tashi ya yi abin da yake kansa ba. Wannan sai ya sa zamantakewan a samu lalacewan abubuwa. Za ka samu mutum na da mata sai su shekara, a shekaran nan shi bai taɓa tunanin wacce ta kwana biyu bata ga babanta ba, bata ga baffanta ba, bata ga yayanta ba, tana da kanne bata ga kannenta ba. Dole haka da su yi ta zama sai ran da ta ce mishi ina so in je in gaida wane tukunne ya ce mata ta je. Kaga kenan ba ta da wani tsari shi a rayuwarsa. Duk abin da ya shafe ta sai dai in ta tambaya. To ita ma haka, in yana buƙatar ruwa sai ya ce mata zan sha ruwa, sai ya ce mata a bani buta, sai ya ce mata a kawo mun abu kaza. Ba ta da wani shiri. To waɗannan ɗaukan ɗawainiya kuma su suke ci su watan su suke ci gaba wajen gudanar da ita soyayyar ta ci gaba da ƙarfi a tsakanin su ma'aurata. Saboda haka hatta ita soyayyar da mutanen mu suke ganin za su iya gina auren su akan ta ita kadai, wato ba su ba ta hakkinta wajen kiyaye ta. Kowa yakan zauna ne kawai yayi abin da ransa yake so, kuma ya ce yana so ya ga kyakkyawan zama. Su kuma a can baya ba haka suke ba. In ka ga yadda mace take kimanta mijinta, take mutunta mijinta, take da wato yin ya kamata wa mijinta, zai baka mamaki. Ba wata matar da zaka zo ka samu a can baya ruwan sha sai mijinta ya ce ta kawo. A ɗakin zai zo ya samu ruwan, in wannan ya ƙare za a ɗauko a ajiye, ba a da bukatan sai yana da buƙata kafin a bashi. Idan butarsa ce, za ka samu butar already tana cike da ruwa a ajiye, bayi da bukatan sai ya ce a kawo ruwa. Saɓanin yadda yanzu yake tafiya. To kaga ba zai yiwu a ce zaman da da aka yi yanzu da a yi ba, yanzu kamar zama ce ta ƙarya. So shi yasa ake ta kuma shan wahala. An waye ne, amma kuma wayewan ba wayewa bane, wayewa ne da yake cutar da ita rayuwar auratayya din.
Malam, me wasiyar ka ƙarshe game da?
Wallahi wasiyata ko nasiha ta ga mu al'umma duka shine mu tsaya mu ba mu aure hakkokinsa. Ubangiji ya sanya hakkoki na zamantakewan auratayya a tsakanin ma'aurata. Akwai hakkokin miji a wajen matarsa, akwai hakkokin mace a wajen mijinta. So kiyaye waɗannan hakkoki shi zai ba da dama zamantakewan auratayya ya gudana. Amma idan na ce ni ba zan ba da wani hakki ba, kawai ina buƙata ne mace ta mun hidima ta yi abin da ya kamata, ko ita tana jira ne ni in yi abin da ya kamata, to kaga wannan ba za mu ci nasara a cikin zamantakewa ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye waɗannan hakkoki da aka shar'anta mana a tsakaninmu wajen mu'amalantan abokan zamanmu. Wannan zai ba da dama mu yi nasara insha Allah.
Muna godiya, malam.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka.